Wannan yana tambaya cewa ya ɗebi ruwa a duhu, ya je ya yi alwala har ya yi sallah. Bayan ya yi alwala har ya yi sallah kuma daga baya sai ya zo sai ya ga ɗan kan ruwan da ɗan gishi-gishin maiko haka. To wannan yaya batun sallarsa take da ya je ya yi? Idan da sauran lokaci ya sake sallar, in ba sauran lokaci sallarsa ta yi kawai. Wato wannan gishi-gishin ma wato yana da kyau shi kansa a ɗan yi ƙarin bayani a kai. Kun san da an saba jawo ruwa da guga ne a rijiya. Yau kuma fayifan gaba ɗaya da ake yi mana zamanin ruwan daga ƙasa da su zuwa sama, idan ba a sa musu wannan maiƙon da yake riƙe lotunansu ba, to kai tsaye kai tsaye fayifan za su samu matsalar da ba mamaki ruwan nan gaba ya dinga zama samunsa ya zama matsala. Kun fahimta? Don haka idan maiko ba ya kai ya kawo ba, ba zai zama abin lura ba, domin ba kai ma kana da saninka ba wani abu ne ya zo ya fada ko aka zuba a cikin ruwan ya ba da maikon ba.
Na ƙasa. Ina
Ba mamaki maikon da ruwan ya zo a haka kuma tun daga asalin inda aka ɗebo ruwan ne a haka.
Ina ganin ina son ya datar da To amma shi na bi shi akan cewa ya samu wani babba ya fi To kan shawarma haƙuri ɗaya da yake hawa.
Idan maikon ba mai yawa ba ne, wannan ba zai zama abin damuwa ba insha Allah, saboda zamanin abubuwan ɗebo ruwan sun caccanja fiye da yadda muke tsammani. Wannan shi ne, wallahu a'lam. Na'am.